Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 36. Yakubu shi ya riƙe Aliyu, amma Ruƙayya na kiran shi Musaddiq. Abin mamaki, dukkan wani jifa ya ƙi kama Ruƙayya da Musaddiq. A haka Musa da Mari suka yi ta bin wasu malaman tsibbin, amma abu ya ci tura. Musa fa al'amuransa ya fi gaban tunani, domin aikin tsibbu yake sosai. Duk wani mugun abu in ka zo da shi to fa Musa zai yi. Ke ko shi ba zai iya lissafa mugunta da zaluncin da ya ba. Amma Yakubu malantarsa yake tsakani da Allah. Duk da wannan na nashi, wannan na nashi. Samun da Yakubu yake shi baya samu. Wannan ma sai ya ƙara ƙona ran Musa. Sai yake faɗa ai samun ba na halal ba ne, bokanci yake. Duk da Yakubu ya san me Musa yake masa, bai taɓa nunawa ba ko ya faɗa wa wani. Da ni da Lubabatu a tare Musa ya auro mu. Sai da muka zo gidan muka gano ga fa halin su shi da Mari. Kuma mu ma horon da ya mana kenan, mun tsani Yakubu da Zainaba, amma su suna mutunta mu. Sanda na haifi Hauwa har na yaye ta, a sannan kawai sai ga Zainaba da ciki. Abin mamaki, Mari da Malam kamar su yi hauka. Mu abin ma har mamaki yake ba mu. Da Zainaba za ta haihu, Musa ya je ya haɗa wata mugunta ya binne, wai sai dai Zainaba da jaririn su mutu. Ba tare da tsammani ba kawai sai wuta ta tashi a ɗakin Musa da ɗakin Mari kaɗai. Ba yadda ba a yi ba don a kashe, amma abu ya faskara. Sai dai aka barta ta mutu don kanta. Ana wannan abun aka ce Zainaba ta haihu ƴa mace. Kamar Musa da Mari za su yi hauka. To a nan muka fahimci anya ko ba wani abu suka yi ba Ubangiji ya lalata. Mu dai shiru muka yi a haka har aka yi suna, yarinya ta ci suna Fahima. Wannan yarinya Musa kamar ya kashe ta yake ji, a kullum sai ya tsine mata. Yana ce mata annoba, tunda aka haife ta ya shiga ƙunci, kuma a sannan ɗansa da ƴarsa duk suka fara lalacewa. Sauran kuma suka kangare. Tsakanin Fahima da Musaddiq ba mai shiga, don ko yaran gidan suka dake ta sai ya shigo ya ci uban yaro a gaban uwarsa. Haka za mu yi ta zagin sa muna ɗaukar haƙƙin su. Bayan sun girma samari suka yi wa Ruƙayya cap. A nan hankalin Mari da Musa ya tashi, suka yi ta burbuɗan su su hana. Ai kuwa ba jimawa Ruƙayya ta zama kamar mujiya. Wannan abu ya musu daɗi. A sannan ita kuma tata ƴar ta shiga yawon banza. Amma su murna suke don tana samun kuɗi tana kawo musu su ji daɗi. Shi kuma Salisu abokai suka rinjaye shi ya fara shaye-shaye. To an bar shi sakaka, ba arabu ba boko. A wannan ƙadami sai da Ruƙayya ta shekara 27 sannan Allah ya kawo wani bawan Allah. Almajiri ne ma. Wannan abu ya burge su Musa. Ba wani lefe ko wani shagali aka ɗaura mata aure. Tunda mijin ya ce zai turo a ɗauke ta a ranar, shiru-shiru har bayan wata 2 ana jira. Kwatsam wata rana ana zaune sai ga mijin ya zo da wasu mutane daban. Ashe ba shi ne mijin ba, wani ne daban, shi turo shi aka yi akan sunan wancan. Kuma ga shi nan ya zo da shi. A nan suka ɗauke ta zuwa ƙasar da yake, wato Misira. Tunda aka yi wannan abu sai ya zama gulma, kuma Musa har kuka yayi, wai ƙarya ne wallahi, wannan wani abin Yakubu yayi ya tura ƴarsa wajen yawon duniya, ya aurar da ƴarsa ga mai kuɗi. Wannan abu fa yayi yawa. Shi kuma tashi ƴar a sannan ma ta fi ƙarfin zaman gida, ta shiga duniya, bariki take tsantsa. Kin ji al'amarin Allah. A kwana a tashi sai Musaddiq ya ce zai yi aure don yana da abin yi. A sannan komai ya taɓa sai yayi albarka. To fa tunda yayi wannan auren komai nashi ya lalace, ya zama kasalalle, ba shi da kuzari ko kaɗan. To fa wannan ba sharrin Badariya ba ne, sharrin Musa ne. In ma da natan to rubdugu suka masa, kuma ko me ya samu a banza yake tafiya, baya albarka. Ke sai fa da ya zama Ummi ta fi Musaddiq wayo. Kwata-kwata fa Musa ya lalata masa ƙwaƙwalwa, baya gane komai. To da wannan damar asirin Badariya ya mai kwasha-kwasha bawan Allah. Sai in ya zama Ummi kaɗai ke kula da shi. Ke wanka fa sai ta sa shi a gaba yake yi. Abinci sai ta sa shi a gaba. Ita wancan tinkiyar tana can a sunan tana auren shi. Ni fa daga baya cewa na yi anya Badariya ba jinsin dabbobi ba ce? Dan mutum mai hankali dai ai wata rana yana aikata mai kyau, ko ya ji tausayi ko ya kyautata. Amma ita kullum abu guda, ga matsiyancin gantali kamar shaho. Abu guda da ba a fahimta ba shine in Musaddiq yana cikin gidan Yakubu ba abin da zai same shi. Gidan yana kafe ne tare da kariyar Ubangiji da ya nema. To mu ma fa daga baya muka gane cutar mu kawai mutumin nan yake yi. Sai muka canza hali, muna girmama Yakubu, yaran mu ma.
Muka dinga musu nasiha kuma Allah ya taimake mu suka ji suka fara kintsuwa. Daga baya ma sai na fara jan Salisu jikina, ina bashi abinci, ina mai nasiha akan abin da yake babu kyau. Cikin hikimar Allah yanzu a shagon gidan yake kwana. Abin da kika mana kuma ya sa muka nutsar da yaran mu suna zama shago suna zuwa makaranta. Kin ji iya abin da na sani a kansu. Ajiyar zuciya tayi tana sharar hawaye. Wani irin tausayi yana ƙara kama ta. Kasa magana tayi sai can ta nisa tace, amma wannan miji naku Allah ya isa tsakanin mu da shi. Gashi nan a sanadin shi ubanmu ya samo mana wata irin uwa, muma munyi wata kalar rayuwa. Shigowar Fahima da malam gidanmu shi ya canza mu, kai ya canza komai ma. Mun gode wa Allah, kuma ki cigaba da kula da Salisu. Insha Allahu zai zama mutum kamar kowa. Ita kuma Allah ya dawo da ita ta zo ta zauna a gida. Amin ya rabbi. Ba ita tafi ba sai bayan sallar isha, cike da sha ɗari ta arziki dan abin har mai gida ya kyautata mata. Tunda mai mashin ya aje ta, Malam Musa ya ƙwalalo idanu yana kallon ta, ya san ta fita amma bai san inda ta je ba. Ganinta da kaya niki-niki yasa tana shiga gidan ya biyo ta. Da azama ta shige ɗaki ta buɗe kwabar kayan sawa ta tura komai ciki. Tana ƙoƙarin fitowa ya bankaɗo labulen. Ke Rabi, ki ji tsoron Allah. Yanzu kwata-kwata kin daina tatawa, kin daina kula ni a matsayina na mijinki. Cikin mamaki ta ɗaga kai tana kama haɓa. Dama ka san Allah malam? Ai da na san ka san shi da tuni na daɗe da ƙaurace maka. Na ji, yanzu da me ka zo? Da me kika zo har kina saurin ɓoyewa? Ina ruwanka? Malam, ko me zan samu ko na nemo to ina yi ne don ƴaƴana, don haka ba ruwanka da ni. Bayan da bai yi ba amma Rabi ta ƙi nuna masa me ta samo ɗin. A haka ya gaji ya fita yana masifa. Wai dai tana da aure, ko me za ta yi tana jin sa. Ko me yake cewa amma ta mai banza. Sai da ƙafa ta ɗauke sannan ta fito da komai suka raba da Lubabatu. Har kuɗin da ta samu tare suka raba. Baƙin ciki kamar ya kashe Mari ganin yadda suke abinci na ƴan gayu hankalinsu kwance, kuma ga yaransu da Salisu duk hankali kwance. Har ya gama kwanakinsa da Badariya ban bari ko hannuna ya kama ba. Kullum kullum ina yi wa Momi abinci yana kai mata. Yau zai dawo ɗakina, hakan yasa tun la'asar na shiga kicin. Ban wani abu mai wahala ba, tuwon semo miyar kuɓewa na yi sai lemon kwakwa. Duk zayyar da nake Badariya tana yar min magana. Oh ni Badariya, a yanzu dai yarinya ko yau aka haife ta a daina kiranta yarinya. Kalli yadda wannan ƴar abar ke ɗoki namiji zai taɓa ta. Dariya maganar ta bani amma ban kula ta ba. Yau har aka yi magariba bai shigo ba. Kayana na sa, riga da siket sun amshe ni sosai. Na sha kwalliya tare da kafa ɗauri. Turare na jan hankali na shafa jikina da shi sannan na fito tsakar gida don ƙara gyarawa. Wani abin haushi gawayi Badariya ke kunnawa da robar man shafawa na Caroton. Kai in ka ji ka rantse da Allah fatar bunsuru ake ƙonawa. Ko kallon ta ban ba, na je na kulle windo ta da ƙofa ta don kar warin ya shigar min ɗaki. Ni ma ganin zan cutu yasa na gudu na yi zama na a falo. Ina danna wayata don jiya na ɗauko WhatsApp na saita muna chat da Anty Ruƙayya da su Anty Sadiya, sai labarin gidansu suke bani ina dariya. Sallamar shi na ji, da sauri na ajiye wayar na miƙe na buɗe ƙofa ina bashi hanya ya shigo, hannunsa ɗauke da ledoji. Yana ajiyewa na faɗa jikinsa. Oyoyo yaya. Limshe idonsa yayi jin wata iriyar ni'ima na ratsa shi. Nayi missing ɗin komai naki Nuru. Ya lumshe ido. Wani irin yanayi muka tsinci kanmu ciki. Sai tsayuwar ta gagare mu muka zube kafet. Daga nan kuma sai zuwa ɗaki. Kiran sallah ne yasa ya tashi yana cewa zan yi wanka. Miƙewa na yi nima na ɗau rigata na sa. Bai jima ba ya fito ya sa jallabiya ya fito. Da kallo Badariya ta bi shi ta shiga tafa hannu. Na shiga uku. Yau wannan wace irin jarababbiya ce? Yarinya daga shigowa har an mata me? An fara share fage ne amma saboda shi a matse yake kin ga har da wanka. Na bata amsa dan na fito sanda ta fara magana. Juyowa tayi, to uwar Sanabe.
Wannan jaraba taki dai ban san ya zaki da ita ba duk ranar da babu shi. Ai ta Allah ba taki ba Badariya, ke kuma duk ranar da babu shi, duk ranar da babu ni, ki shirya ke ma babu ke, domin ba zai iya rayuwa babu ni ba. Na faɗa mata ina dariya na wuce na barta nan. Tana bin inda na bi da kallo. Murya ta ɗaga, ƙaryarki ta sha ƙarya yarinya, ni nan da kika ganni tsamiyar kabari ce, baƙin cikin masu kunu. Juyowa na yi amma ba nawa kunun ba, dan in na tashi tsinka har jijiyar zan haɗa. Na murguɗa mata baki na shige ɗaki. Zagina ta shiga kamar na mata wani abu. Ina ga dai ta yara zan yi. Da zagi yana ƙari da yanzu ba masaka tsinke a jikina saboda uban zagin da Badariya take min. Ina sane na tsuke cikin wasu riga ƴar toki. Rigar dai babu maraba da babu. Kan kafet na zo na baje ina gyangyaɗin ƙarya. Tunda ya shigo ya tsaya inda yake yana ƙare min kallo. Murmushi yayi ya juya ya rufe ƙofar da ke kamar ba za a sake fita ba. Ina jin sa dariya ce ta kama ni jin yadda yake danna makulli kamar ya shigo kenan. Nayi kamar ban ji sa ba. Rigarsa ya zare yana ɓoye dariyarsa don ya san ido na biyu. Yauwa tayi bacci ma ashe, sai na murji abuna son raina. Saurin buɗe ido na na yi ina hamma. Ya saki dariya. Au dama ba baccin kike ba ashe. Ai na zata cewa zaka yi tunda tayi bacci bari in rabu da ita. Zama yayi a kusa da ni ya ja ni ya ɗora jikinsa ya zagaye hannunsa da wuyana. Ya zan ce haka bayan da kanki kin san ina buƙatar ki? Ba gashi nan kin nuna min kin shirya ba? Ya faɗa yana ɗora hannunsa. Ni ma yaya ina muradin ka, duk waɗannan kwanakin na jure su ne don haƙƙin ta ne. Wani daɗi kalamai na suka masa, ya juyo ya fuskanci sai ya fuskanta fuskata da nashi. Daga nan sai mai aukuwa ta auku. Da safe duk inda na bi na yake da kallo. Da na gaji sai na ce, "Yaya, in kana min wannan kallon sai na faɗi." Yayi murmushi ya ce, "Dole na kalle ki Nuru. Ke ɗin ƴar baiwa ce. Allah ya mana tsawon rai in ci gaba da samun abin da nake so a wajen ki." Juyawa na yi na fita cike da kunya dan na san ina maganar tasa ta dosa. Badariya ta yi da tayi kusan kwanan tsaye tana gani na ta zuba min ido tana kallo na kamar bata san ni ba. Kicin na shiga na ɗora tukunya na sa ruwa na fito na ɗau tsintsiya, duk tana tsaye tana kallo na dai. Na miƙe na ce, "Anty Badariya, wai na canza miki ne kike kallo na haka?" Ta ɗaɓe baki, "Ai ina kallon ki ne in ga menene a jikinki da har wancan lusarin yake kware murya a kanki." Dariya ce ta kama ni na yi da tsintsiyar ina nuna ta. "Au, laɓe kike min ashe? To kin haɗu da wahala kuwa. Jinin masifa, wallahi an cuce ni amma zan yi maganin ki." Daina dariyar na yi. "Asibiti na zaki ba magani na ba kin ji? Kuma mijinki dai a kaina kin yi ta jin ihunsa kenan. Don Allah ki cigaba da laɓewa." Na sunkuya na cigaba da shara ta. Zagina ta cigaba da yi da sharri kala kala, wai bokanci ubana na musamman ne. Tsafi ma yake ko tantama bata yi dai. Ina jin ta na mata banza. Gidan Sadiya. Wajen cin abincin yamma kamar yadda aka saba, Uncle Kabiru ne da Anty Sadiya sai Anisa da ke maƙale jikin mominta. Bata yadda da kowa ba har ubanta sai Hajiya, ita ma ba kullum ba. Cikin takun isa da nuna izza wata mata take shigowa falon tana sanye da leshi ɗan ubansu, ashe ita ce baƙuwar da aka ce za a yi. Duk girman falon bata zauna a ko ina ba sai kujera two seater da Uncle Kabiru ke kai, kuma a gaban kowa. Anty Sadiya da ke kallon can gefe bata san me ake ba. Anisa ce ta taɓa ta, "Mommy, ya aka baby na?" "Daddy," ta faɗa tana nuna shi. Hajiya da ta lura da abin da yarinyar tayi tace, "Ka gane min shegiyar yarinya, wai ta san wadda ba kowa ba ta zauna kusa da ubanta," take faɗa ƙasa ƙasa. Juyawa tayi ta kalli ta zauna a kusa da mijinta tayi murmushi ta sauke Anisa a ƙafarta ta miƙe. Kofin da ta haɗa masa kunu ta ɗauke ta nufe shi. Ita kuwa hankalinta na can tana magana da shi ya ƙi kula ta. Ta ji muryar da bata taɓa mantawa da ita a rayuwarta ba.
Mai gida, ga kunu. Amsa yayi, "Nagode, madam." Kai ta ɗaga ta kalle ta, da sauri ta miƙe. "Madam Sadiya?" Sai kuma ta kalle shi. Kenan matar Kabiru ce? Baya ta ja da sauri ta sunkuya. "I'm sorry, madam. Sorry, ban san oganki ba ne. I'm sorry. Kar ki kore ni a office ɗina, please." Sakato kowa yayi har ƙannensa na wajen Hajiya. Ganin yadda Anty Masifa ke hawaye gaban wata. Ɗaga ta tayi. "To kuma meye na kuka a gaban ƴaƴanki?" Ta faɗa tana nuna ƴaƴan yayarta, wato Hajiya. "Rabu da su, madam, basa gabana, kiyi haƙuri. Ba komai, amma ki rabu da mijina da uwarsa ko na ɓatar da ke wallahi." "Na sani, na sani, na rabu da su." Da sauri ta rarrafa ga Hajiya surukarta. "Dan Allah Hajiya, kiyi haƙuri, ki yafe min, wallahi na daina duk abin da nake yi. Yau ma zan tafi." Kama kafaɗarta tayi, "Kiyi shiru, ba inda zaki. Ai nan gidanku ne, kuma Sadiya ƴar mutunci ce, ba abin da zata ƙwace. Kin san ta ne?" Ta ƙare da tambayar ta. Share fuskarta tayi, "Na san ta, Hajiya. Wannan matar komai nawa da kuke gani Allah ne ya bani ta hanyar haɗuwa da ita a Lagos. Ita ta raba ni da abin da naje yi can. Ita ta raba ni da ƙawayen banza, ta ajiye ni a gidanta nake mata aiki. Da ƙarshe har kamfani ɗinsu ta kai ni ta sama min aiki. Da zata baro garinsu ta bani kujerarta, duk abin da ake ba ta shi ake bani ba." Kai Hajiya ta girgiza. "Ai Sadiya mutuniyar kirki ce." Tashi tayi sumsum ta fice ta koma inda take sauka. Cikinta har murɗawa yayi, a guje ta nufi bayi.